A yayin wata ziyara ta musamman da tashar Albarka Rediyo Bauchi ta gane wa idanuwan ta yadda dandazon al'ummar unguwar suka yi ƙoƙarin tayar da wata tarzoma, bayan rahotanni sun tabbatar da cewa shi wancan mutumin shi yake da hannu dumu-dumu wajen hallaka ladanin unguwar mai suna Malam Alkasim, biyo bayan wani rikici da ya shiga tsakaninsu jim kaɗan bayan da shi ladanin masallacin mai suna Malam Alkasim ya kiran sallar farko. Wannan al'amarin da ya matuƙar tayar da hankulan al'ummar unguwar, iyalai gami da 'yan uwa na kusa da kuma na nesa, suna masu bayyana cewar ko shakka babu sun shiga cikin tashin hankali mai yawan gaske jim kaɗan bayan samun labarin kisan gillar da aka yi wa ladanin unguwar tasu mai suna Malam Alkasim. Da yake zantawa da tashar Albarka Rediyo Bauchi jim kaɗan bayan dawa daga makabarta cikin halin zub da hawaye game da jimami, guda daga cikin 'ya'yan marigayin mai suna Rabi Alkasim ya bayyana cewar ko shakka babu da shi da 'yan uwansa sun shiga tashin hankali mai yawan gaske. A dai abin da yake cewa.
Maƙogoron mahaifinmu a aljihunsa cikin leda, bayan ya cire maƙogoron sai sa shi cikin leda ya ɗaure shi ya sa a cikin aljihunsa. Ya je nema na biyu, Allah bai bayi sa'a. Mu ma wannan damar muka yi amfani da ita, muka fahimci cewa akwai dalili ko kuma matsafa ne su. A taƙaice dai, a yanda ni abin ya zo min, dan an kira ni ƙarfe 5:30 akan ga abin da ya faru. Da ya zo bayan shi ya yi kiran sallan farko ya na filoli, to irin lokaci da ya ƙara zuwa, tunda aka iya yin kiran sallah sau biyu uku, sai ya ƙara yin kiran sallah, sai zai far masa. Bayan da ya hakan abin ya faru, to ihun da mahaifinmu ya yi, mutane ba a hankali a wannan lokacin ba, to ya yi nasarar wannan, sai je wa wani na biyu. To ta sallan wannan shine asirin sa ya tonu da kuma evidence din makogoron mahaifinmu.
To daga jin hakan ne Albarka Rediyo ta zanta da kakakin rundunar 'yan sandan Kano, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya kuma tabbatar da faruwar wannan al'amarin. CSP Kiyawa ya kara da cewa a yanzu haka kwamishinan 'yan sandan Kano Ibrahim Adamu Bakori ya ba da umarnin gudanar da bincike kan gawar shi ladanin mai suna Malam Alkasim, tare da faɗaɗa bincike domin kamo duk wanda ake zargi yana da hannu wajen yin wannan aika-aikar. Ya kuma tabbatar da cewa an sake wasu jami'an 'yan sanda a lungu da saƙo domin sake faɗaɗa sintirinsu ganin an daƙile dukkanin wata barazana da ka iya biyo baya a unguwar ta Hotoro Maraɓa da ke yankin ƙaramar hukumar ta Tarauni nan jihar Kano.
Mun samu rahoto mara daɗi daga unguwar Maraba da ke nan cikin garin Kano, daga wani masallaci mai suna Yusuf Garko, wanda a wannan masallaci muka samu rahoton cewa an yanka wani ladani, wanda kuma bayan an yanka shi, daga al'ummar da suka sanar da mu, matasa sun yi cincirundo sun bi wanda ake zargi, shi ma sun haike masa, inda kuma jami'an tsaro suka samu waɗannan mutane guda biyu a kwance wanda aka ɗauke su. Shi wanda ake zargi ɗin sai aka samu maƙogaran ladanin da aka yanke a aljihunsa.
Allahu Akbar. To babban fatan a nan bai wuce Allah ya ji kan al'ummar musulmi ya kuma shiga tsakanin nagar da mugu a kowane lokaci. Lahumma amin. Ƙarshen rahoton kenan. Albarka Rediyo Bauchi, Ibrahim Aminu Rimin Kebe daga Kano.